Wannan hotunan da kuke yaɗawa akan cewa Matawalle ne ya ba su kuɗi, shi ya ba su mota, shi ya yi. Abin da nake so, ku yi adalci, sai ku faɗi asalin abin da yake faruwa. Lokacin da Matawalle ya sulhu da 'yan daba, lokacin an ka taimake su domin su samu jarin da za su yi sana'a, su riƙe kansu, su daina kallon dukiyan al'umma a matsayin nasu. Kan wannan ya musu wannan, ya yi musu wannan, kuma ƙarshe da suka fanɗare ya kasu ya yi. To don haka waɗannan abubuwa da kuke yaɗawa, kuna so ne ku cuci al'ummar jihar Zamfara da ma arewaci. Saboda ana tsaka ga samun nasara, bai kamata a fito wai a da wa'yansu maganganu waɗanda ba yabo ba ne ga minista da kuma jami'ai. Lalle ku bari a kai ƙarshen matsalar nan. Lalle gwamnan jihar Zamfara ya bari a samu zaman lafiya a wannan jiha. Abun nan simple and ABCD, kowa zai iya fahimta abun da wannan gwamnatin take nufi. To abin da nake so al'ummar jihar Zamfara ku kuma ku fahimta, kar a yi muku wasa da hankali ba. Kar ku manta lokacin da yana neman gwamna, shi wannan gwamnan da ke kai yanzu, nuna ya yi gazawan Matawalle ce, ya kasa, ya ki ɗaukan mataki akan sha'anin tsaro. Ya zo kuka zaɓe shi akan wannan matsalar, kuma da ya hau sai ya ce matsalar nan shugaban ƙasa adda alhaki, bai yi komai ba akai. Shugaban ƙasa ya zo ya ƙirƙiro mutanen da yake ganin za su iya ba da gudunmuwa akan wannan yanki da yake nasu. Aka ba Matawalle minista, kuma Matawalle haka waiwai wannan jiha ya ci gaba da attacking, aka ci gaba da yaƙi, ana samun nasarori. Shi wannan gwamnan na jihar Zamfara da ya fahimci cewa to fa wannan nasarar fa ba shi ya same ta ba, to bari ya kalubalanci ma Matawalle ya nuna cewa ai yana da alaka da 'yan daba, sai aka dinga ɗauko wa'ancan hotunan ana posting, sai ana nuna ai shi ya ba wane wannan motar, shi ya ba wane wannan kuɗin, shi ya ba. To me yasa ya ba su? Lokacin da suka karɓi tuba, idan ba a ba su komai ba, to me kuke so a yi musu? Dole sai an yi haka nan. So ina laifi ne mutumin nan? Babu ta yadda bai biyo ba, ya bi ta ruwan sanyi, ya bi ta ruwan zafi, kuma haka ake son shugaba. Ana tanna tsakuwa dan aya ta tsoro. Don haka mu abin da muke so, ku ji tsoron Allah, ku fahimci cewa Matawalle da gaske ke son a samu zaman lafiya a wannan jiha. Ku daina ɗauke ma minista da jami'ai hankali. Tun da dai shi bai tsina na komai ba ga wannan sha'ani na tsaro, to yaban ministan tsaro ya sauke nauyin da ya rataye kan shi, ya taimaki jiha, tun da shi yana kishinta, yana tausan al'umma, yana son su da gaske. Wala ko George Bush zai zo daga America ya zo ya sama mana tsaro a wannan jiha, a wannan yanki, a Najeriya, wallahi muna so. Muna kira gare shi ya daina ɗauke mai hankali, domin mu muna da yaƙini akan cewa da ikon Allah yadda aka ɗauko gangaren nan, to tsaro zai samu. Da ikon Allah za a samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha da arewaci ma da Najeriya baki ɗaya. Wannan shine fatan mu. Ku daina ma al'umma wasa da hankali. Don haka muna godiya akan abin da minista Matawalle ya yi. Allah ka bashi sa'a, Allah ya taimaki sojojin mu, Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha da arewa da ma Najeriya baki ɗaya.